Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina wa nabiyina wa maulana Muhammadin wa alihi wa ashabihi wa sallim. Nasiha tare da amsa zuwa ga ɗaya daga cikin zuwa ga abokin Alkanawi Izala, wanda tare da shi da Alkanawi da mai gemu a maƙogwaro su ne suka saba yin program na zagin manyan malamai, musamman malaman ɗariƙa, a matsayin wai suna yi musu raddi. Inda wannan abokin Alkanawi ya fito ya yi maka ya baki ya faɗi baƙaƙen maganganu gano akan maganar da Sheikh Professor Ibrahim Ahmad Maqari na maganar cewa malaminsa yana iya sauke Alƙur'ani a cikin minti 30. Allah ya bashi wannan karamar, wanda ta kai ga a Sheikh Dr. Abubakar Maɗatai ya fito ya gasgata maganar Professor Maqari, inda ya tabbatar da cewa hakan na iya yiwuwa. Ta sakamakon haka wannan yaro abokin Alkanawi ya fito ya faffaɗi maganganu son ransa. Ku kasance tare da mu don jin martanin da aka mayar masa yanzu ba tare da daɗewa ba, insha Allahu. A yi sauraro da kallo lafiya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا محمد سيد الخلق أجمعين، وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna gode Allah tabaraka wa ta'ala da ya nuna mana wannan rana ta 2 ga watan Almuharram, wannan sabuwar shekara ta hijira Annabi sallallahu alaihi wasallama 1445. Kamar yadda yan uwa suka gani, zan ɗan miƙa takaitaccen saƙo ne ga wannan bawan Allah, wanda kusan watannin tun daga lokacin da aka yi azumin Ramadanu aka gama, wato yake ta bibiyan Maulana Halifa, musamman karatuttukan ashafa da ake yi da shauran karatuttuka. To gaskiya ban so na kula shi ba. Abin da ya sa kuma ina so in ba shi shawara ne tare da 'yan uwa masu ra'ayi irin nasa, masu kuma aƙida irin tasa. Da farko, Maulana Halifa, Allah ya ƙara masa lafiya, ya yi magana kusan sati da ya gabata ko sati biyu. Ina ji sati rana ta yau ne ma a karatun Asim, karatun Raqaul Aswab, da malamin magana akan mas'alar karatun Alƙur'ani a cikin ƙasa da minti 30, inda ya kawo maganganu na magabatan sufaye wanda abubuwa suka faru waɗanda suke fiye da nan ma wajen karamci na Allah da kuma yadda yin tagomashi ga bayansa. To abu mamaki, wannan bawan Allah ya fito ya yi wani ɗan takaitaccen bidiyo inda ya faɗi maganganu a ciki. Abin da ya sa wato magan tasa ta jawo sai ne masa wannan nasiya abu biyu. Abu na farko, bawan Allah, ni dai ban ma san sunansa ba, shi yasa za a ga na ɗora hotonsa don mutane watakila su sun sani, kuma in ya gani isan da shi nake. Maganar a ɗabaqatul kubra da ka kawo, Maulana Fayadi yana gaya mana wannan magana cewa shi wannan littafi na abu da zai iya ba mamaki shine al-Imamu Sha'arani, Allah ya ji kanshi da rahama, ya taɓa shiga kasuwa ya ga wani littafi. To dan uwa, albishirinka, wallahi kwata-kwata ba ma so ku yadda. Ai shi wannan maganar Farfesa Makari ya faɗe ta ne dama, ai ba don ku ya faɗa ba, don mu ya faɗa, ɗaliban sufaye wanda muke neman shiriya ta kan abin da sahabban manzon Allah sallama suka bauta wa Allah, suka sadu da Allah, kuma sufaye suka zo suka ɗora mu ma kuma malamanmu suka ɗora mu akai. Dama da mu ake, waye ce sai ka yadda? Duk irin waɗannan abubuwan fa Ba ana yi ne don ku yadda ba, ana ƙara wa 'yan uwa nasiha ne da ƙara riƙe hanyar bayan Allah. Kuma ai ko da zuwan aka yi a nuna muku cewa za ku yi rufa'i da aka yi muku, me manzon Allah sallallahu bai gani ba a zamaninsa. Abubuwa da yawa sun faru, sai a ce tsafi ne, a ce rufa'ida ne, abubuwa dai da yawa. Da haka 'yan uwa ku kwantar da hankalin wayannan maganganu malam ya kawo, maganganu haka suke, ko mutum ya yadda ko kada ya yadda, abubuwa ne falalar Allah da ni'imarsa kuma yana yi. Abin kawai da muke tambaye ka, shin Allah zai iya yi wa bayinsu wannan karamcin ko ba zai iya ba? Sannan ka kawo maganar Jami'u Karamatul Auliya'i, shi ma ka ce duk karerai ne. To dama ai kamar rubutun da malamin ku yayi a Sani Umar Rijiyar Lemo, ƙalubalen da muke masa yanzu, me ya kai shi ya rubuta wannan littafin? Na farko dai wannan malami babu ƙaunar Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu a cikin zuciyarsa. Eh, yan uwa ya haƙuri, wato abin da ya sa ɗin dole ne a ba irin waɗannan mutanen amsa, ba don komai ba saboda awam da suke tare su. Ɗazun nan da safe a wani ta su Dabo ake ce mata Dabo TV, maganar Fantami, yan uwa suka kalubalance shi na cewa Fir'auna yana da masu gadi kusan miliyan nawa ya faɗa. Wai sai wani ya je ya ɗauko tafsirin Ibn Kasir, ana magana a kan Fir'auna ya fita gurin yaƙi yana kewaye rundunarsa mutum dubu kaza ne, wai da wannan yake ba da hujja yake kare a Farfesa Fantami. Abun kunya ne. Shi sa wasu a dalilin waɗannan awam ɗin shi isa muke ba wa irin waɗannan mutanen amsa. Kuma wallahi so tari ma malaman namu kansu kace mu su. To wani zubin sai mu nemi izini mu ce ai mana afuwa mu ba su amsa, saboda wani abun idan suna yi shine dalilin da ya sa awam suke zaton akan gaskiya suke kuma gaskiya suka faɗa. Da aka maganar wai da kake cewa a ce wai sai an je gurin Farfesa Makari wai ya nuna wannan malami ya yi sannan za ku yadda. Dan Allah kada Allah ya sa ku yadda, ba za a je a nuna muku ba, kuma ba za a je a nuna muku ba, kada Allah ya sa ku yadda. Kuma kamar wancan maganar da na ɗauko na tsaye da ɗan uwa da na ga ya yi comment cewa a daina su, na faɗa masa dalilin da ya sa maganar Farfesa Sani Umar Rijiyar Lemo da ya je ɗauki rubutu kwanan nan ake ta magana akan Maulan Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Wannan littafi duk wanda ya ɗauke shi ya ga irin zalunci da rashin adalcin da wannan malami ya Maulan Musa Ibn Waqt radiyallahu ta'ala anhu. Saboda me? Abin da ya dawo ya rubutun kiyayya ce da gabar da take zuciyarsa akan Shehu Ibrahim. To ya za ku yi masa adalci? An taɓa mutum ba shi da alkhairi ko ɗaya. Na taɓa rubuta a shafi na private, na ce da wani ɗan uwa wanda nake ce masa an ba shi da wai kawo inda ce ba shi da alkhairi, ce inda ya ce yana da alkhairin, ko a majalisar na karatu ko a gurin rubutu bai taɓa yin wani abu wanda zai ce Shehu Ibrahim yana da wani alkhairi. Sannan yanzu maganar littafin mu Shehu Ibrahim anhu da ta shafi fiqihu da abin da ya shafi lugha da ya ba gudunmuwa, duka bai ɗauko ya naƙasha su ba. Sai ma ƙarshe nuna Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ma bai kwata-kwata abubuwan da yake rubuta ba shi da usul, ba shi da malami kamar wannan, malamin tafsiri, malamin lugha, malamin fiqh, malamin hadisi. To wannan ne shine ɗan takaitaccen saƙon da nake so na aika wannan bawan Allah. Na haka ya fita da hurin na halifa, ya je can ya harkokinsa. Idan yana so ga littafai na da muka ƙalubalance da su, ka ɗau awasim ka je kai masa raddi in dai kai ɗalibin ilimi ne. Kullun shelar da muke yi kenan, idan akwai wani haifaffe a cikin ku ko ku ko malaman ku, ko ku kai musu awasim su sa alƙalami su raddin wannan littafin, abubuwan da aka faɗa na munanan aƙidunku da irin rashin ladabinku a halara Allah da halarar manzala sallallahu, ku je ku ƙaryata ku ce ba ka abubuwan suke ba. Amma ku ku laɓe a social media kun ga rashin kunya ga manya. Yanzu ita wancan maganar da ya ɗauko ta Muhammad Al-Hazari, a wanda yake cewa ya hau minbari ya ce da mutanensa ashhadu Allah ilaha lakum illa iblisa alayhi salatu wassalam.
Wannan tun yaushe malamanmu suka cakali da ita. A lokacin da Dr. Ahmed Bamba BUK, Allah ya ji kanshi da rahama, da wannan magana ya shuhura, ya tashi yana faɗar ta, yana jingina wa sufaye ita, shi ma daga ƙarshe kuma ya dawo daga wannan maganar da ya faɗa. Da haka wannan maganar da ka ɗauko tun malamai sun gama da ita, kai ne baka sani ba. Kuma wa'annan duka wa'annan abubuwan da gani akwai bayanai masu tsafta a wannan littattafan, malamanmu suna gaya mana wannan abu kun ji haka yake, wannan kuma in kun ji ba haka ba, dasi aka yi mai littafin aka sa masa a ciki. Wannan duk suna tsefe mana tsaba da tsakuwa, ba kowane irin kanya buya suke tura mana ba. Malamai ne masu taddaƙiƙi da haƙiƙi mas'aloli na ilimi, kuma littattafan suka rubuta suke tabbata haka. Wanda ina fata Allah ta'ala ya tsayar da mu akan hanya ta daidai, ya kuma yi mana tsari da wannan mummuna aƙida ta wahabiyanci. Allah ya ba mu lafiyayyar zuciya tsarkakakkiya, kuma ya ban mu tare da sufaye alullahi, ya ƙara mana ƙaunar su, ya tashe mu a tutar su ranar alkiyama, haɗa mu da su a gaban sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam da dukkanin